محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau yini ne na Talata, 5 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 20 ga watan 11 shekara ta 2001 miladiya. Je idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 67 cikin wannan sura mai albarka, suratul Waqi'a. Yau za mu tashi ta 68. Kafin haka akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko yake tambaya, mutum wanda ya tsufa baya iya yin azumi saboda tsufa, menene abin da ya kamata ya yi? Mutumin da shekaru suka yi masa yawa, ya tsufa, mace ko namiji, ta yadda baya iya azumi, abin da zai shine a kowane yini zai ciyar da miskini. Wajen ciyarwa ɗin nan yana da zaɓi, ko ya bayar da abinci da faffe ko ya bayar da ɗanye, duk wanda ya bayar yayi. To amma abin da ya fi dacewa da fikihun mas'alar shine, wato akwai wanda in zaka bashi ya kamata ka bashi ɗanye, akwai wanda in zaka bashi ya kamata ka bashi dafaffe. Kamar mutumin da yake miskini ne ba magidanci ba, idan ka bashi ɗanyen abinci kafin ya dafa ma sai ya wahala. Mafi kyau shine ka bashi dafaffen abinci. Wanda yake magidanci kuma zaka iya ka bashi ɗanye don ya dafa shi da iyalinsa. A taƙaice dai ciyarwa ne akan dukkan wanda ya manyanta baya iya azumi. Hadisi ya tabbata haka cikin Sahih Bukhari. Mai tambaya ta biyu ya ce, menene hukunci a cikin sallah, kamar a raka'a ta farko mutum yayi karatu da kira'ar Warsh, a raka'a ta biyu kuma ya karanta da kira'ar Hafs? Farko dai ina so in gyara maka cewa da Warsh da Hafs ba wanda yake da kira'a a cikin su, kowace riwaya ce. Kira'a ta Imamu Nafi, riwaya ta Warsh, ko kira'a ta Asim ibn Abin Nujud al-Kufi, riwaya ta Hafs. Wannan riwaya ce ba kira'a ba ce. Ba a jingina ma Warsh ko Hafs ko Qalun ko Bazzi ko Kumbul, dukan su ba wanda ake jingina ma kira'a, sai dai riwaya. To abin da kake nufi, mutum ya karanta wata kira'a a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu ya karanta da wata kira'a daban, wannan babu laifi. Abin da yake haramun shine takudawa lokaci guda. Yayin da kake karatu din ka karanta wannan aya da wannan kira'a, aya ta gaba da wata kira'ar daban, ko wannan kalma da wannan kira'a, ta gaba kuma da wata kira'a daban. Sannan ka kawo tambaya ta biyu, manzon Allah ce man ahabba al-araba fa bi hubbi ahabbahum wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum, ba tare da sanadi ko wanda ya ruwaito shi ba. A iyakacin bincike na daga jiya zuwa yau ban samu asalin hadisin ba, ballantana in san hukuncin sa. Wannan yake cewa an ce idan mutum ya shiga aljanna shi da iyalinsa za a sake haɗa su tare. To idan mutum yana cikin waɗanda za a fara musu hukuba da wuta fa? Dan akwai mummune waɗanda suke da laifukan da sai an musu hukuba da wuta kafin da ƙarshe su shiga aljanna. To shi kuma ya zai kenan? A ƙarshe dai zai shiga aljanna kuma zai samu matarsa ta wadda Allah ya kaddara masa. Game da maganin asma da masu asma suke shakawa lokacin azumi, duk abin da zaka sa a bakinka ka shaka har ka haɗiye shi bisa ga nufinka da iradarka, to wannan abin yana karya azumi. Don haka idan mutum yana da cuta ta asma wadda dole sai ya shaki irin maganin da ake shaka ta baka, to zai ajiye ne adadin kwanakin da zai samu sauƙi daga baya bayan sallah ya rama. Mai tambaya ta gaba kuma yana cewa mutum ne ya tafiya ya bar matarsa ba sai inda ya tafi ba lokaci mai tsawo, ƙarshe har aka yi tsammanin ya mutu. Da aka yi tsammanin ya mutu aka je kotu, alkali ya baiwa matar dama ta je ta yi ta kaba. Ta je ta yi zaman ta kaba ta kare, kuma ta auri wani namiji, har kuma ta samu ciki da wannan namijin, sai ga wancan miji na farko ya zo. To dan nawa ne ne? Sannan kuma menene ingancin wannan auren? Farko dai ya kamata ka san cewa auren da aka yi na biyu ya halatta, ba zina suka yi ba, aure ne tabbatacce. Sannan cikin da aka samu na shi wannan mijin na biyu ne, idan an haifi ɗan nashi ne, ya rage na yanzu yaya za a yi da mijin farko da ya zo. To a nan ne waɗansu fuka suka ce ita matar sai a bata zaɓi. Idan ta ga za ta kashe aurenta da ya musanci, ta yi kulu'i ta koma wajen wancan na farko don ta fi son shi, sai ta yi haka, sai ta fito ta yi idda, ta je a sake sabon ɗaurin aure da na farko, ta ci gaba da zama da shi. In kuma ta ga kawai shikenan wannan ma yayi shikenan, sai a ci gaba. Sai ya tambaya ta ƙarshe, wani bawan Allah ya rubuto waɗansu asar guda uku, asar guda biyu za mu ce, da kuma waɗansu fatawoyi. Ko da ke asar guda biyu da hadisi ɗaya da kuma waɗansu fatawoyi. Ga magana ta kuji.
Farko ya ce an karbo daga Muawiya ibn Qurra. Muawiya ibn Qurra ya ce lamma wulida li Iyas, yayin da aka haifa mun ɗana mai suna Iyas, da autu nafaran min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam, na kirayi waɗansu mutane cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa at'amtuhum, har na ciyar da su abinci. Fa da'au, bayan sun gama suka yi min addu'a. Fa qultu innakum qad da'awtum fa barakallahu lakum fi ma da'awtum wa inni ad'u bi du'a'in fa aminu. Yace na gode da kuka yi min addu'a, ni ma zan yi muku addu'a ta gari, dan haka ku rinka cewa amin. Fa da'awtu lahu bi du'a'in kathir fi dinihi wa aqlihi ila akhirih. Yace ne addu'a dai suna cewa amin. Wannan hadisi ya ce Imam Bukhari ya rawaito shi cikin Adabul Mufrad, kuma sanadinsa ingantacce ne. Yace a shafi na 1355. To sai ne mamaki, Adabul Mufrad a duk bugun da aka yi masa, ko sabo ko na da, ba wanda yake shafi 100 ma, ballantana 1355. Sai dai kila wajen rubuta lambar ne yayi kuskure. Dan haka kasancewar ya ba da shafin da ba daidai ba, daidai na leka cikin Adabul Mufrad, iyakacin lekawa ban ga wannan abin nan din ba. A irin wannan ya kamata idan mutum zai rubuta, saboda ba damu da ba da shafi ba, abinda ake so ka faɗi babi. In ko za ka faɗi shafi, za ka ba mutum reference da shafi kaza, juzu'i na kaza, to dole ka faɗi ɗaba'ar, wata maɗaba'a ce ta buga. Saboda ka iya zuwa wannan magana tana shafi na 30 a wata maɗaba'a, in wata maɗaba'a suka buga littafin kuma ka samu ta fito a shafi na 50 ko a shafi na 20 da wani abu. Saboda haka ba da shafi ba gwaninta ba ne ba cikin karatu. Abin da yake gwaninta shine sai ka faɗi babi da kuma nambar hadisi in hadisi na da namba. To Adabul Mufrad kuma, al-Adabul Mufrad na Imam Bukhari yana da namba, musamman hidimar da Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya yi masa, wanda ya ware Sahihul Adabul Mufrad da kuma Da'iful Adabul Mufrad. Kaga nan ya take tawa ɗalibin ilimi aiki, ta yadda in ka same shi ya ware maka da'ifan da kuma sahihan daban-daban. To kun ji abin da ya faɗa, ina jin abin da yake zado mu da yake so ya kafa hujja da wannan hadisin. Na biyu ya ce shari'a ne yin walima, fa tusra'ul walimatu fiha, ya halatta yin walima idan an yi haihuwa. Wa alaman du'iya ilaiha an yujiba, idan an gayyace ka yin walima ɗin nan to sai ka zo, don manzon Allah ce idza da'a ahadukum akahu falyujib irsan kana aw nahwa, duk wanda dan uwansa ya kiraye shi wato wajen walima to ya ansa gayyatarsa, sawa'un ta aure ce ko ba aure ba. Wannan hadisi ne ingantacce, kamar yadda ka faɗa Muslim ya rawaito shi, ko shakka babu Muslim ya rawaito shi. Ƙari ma akan haka Abu Dawud ya rawaito shi, haka Imam Ahmad fil Musnad. Da haka hadisi ne ingantacce, babu wata tantama a kansa. Magana ta uku kace Imam Shafi'i ya faɗa cikin littafin Al-Umm, itiyanu da'awatul walima haqqun, idan an gayyaci mutum ya je wajen walima wajibi ne. Yace wala urakhisu li ahadin fi tarkiha, ba mutumin da zan yi bashi rahusa ko rangwame idan aka gayyace shi walima yake zuwa, inji Shafi'i, illa idza istamalat ala munkarin fa indaha yajibu tarkuha, sai fa idan wannan walima ta ƙunshi wani aiki na munkari, to a nan gurin ya zama wajibi kare je. Idan akwai kaɗe kaɗe da wake wake ko akwai cakuduwar maza da mata, to mutum ba zai je ba. To kaga nan gurin ba hadisi ba ne, magana ce ta Imam Shafi'i, kuma ya ce walima, yayi shiru bai faɗi walimar aure ko da bata aure ba. Na uku kace a cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, yadda ka rubuta Ibn Taymiyyah din saboda gaba kalmar a haɗe take ba a raba ba, dan kai kayi tai daban sannan miyya kuma daban, wato sai ka rubuta haruffa huɗu a madadin haruffa biyar kuma ka ware su da juna. Asalinsa kuma haruffa biyar ne a haɗe da juna, ta da ya da mim, sannan da ya, sannan kuma da ta daga ƙarshe. Shi ne hakikanin yadda sunansa yake, ba kamar yadda ka rubuta ba. Kace ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa a juz'i na 32 shafi na 131, an tambaye shi dangane da abincin da aka yi na walimar aure ko abincin da aka yi na walima ta yin kaciya, an yi wa yaro shayi sai aka shirya abinci don mutane su zo su ci, ko abinci da aka yi na walimar haihuwa, menene hukuncin sa? Sai Ibn Taymiya ya ce in dai walima ce ta aure wannan sunna ce ko shakka babu, da haka wajibi ne idan an gayyaci mutum ya je. Amma walima da ta shafi ta mutuwa, kamar a ce an yi mutuwa bari a dafa abinci, ya ce to wannan bid'a ce. Ha kuma an sa irin wannan walimar ma bid'a ce. Amma walima da aka yi domin an yi wa yaro shayi a gayyato makwabta zuwa ci abinci, Ibn Taymiya ya ce wannan ja'iz ne, in an ga dama a yi, in an ga dama ba sai an yi ba, man sha'a fa'alaha man sha'a tarakaha. Walima kuma da ta shafi haihuwa, idan an yi wa mutum haihuwa ita ma ya shirya abinci ce mutane su zo su ci, ya ce to ita ma wannan ja'izi ne, idan mutum yayi bai yi haramun ba, in mutum ko bai yi ba ba a cewa ya bar wata sunna ko mustahabbi.
Yace amma abin da ya shafi yanka rago din shi tabbas wannan sunna ce. To bayan ya rubuto dukan waɗannan ababai daga ƙarshe sai ce kun ce taron suna bid'a ne, bayan kuma ya tabbata daga waɗansu magabata cewa sun yi kamar yadda zaka gani a rubuce, ma'ana na nufin wannan rubuce. Allah akalla na ji daɗin wannan takardar domin mai ita ya nuna mutum ne mai bincike, yana bin diddigin abu kafin ya tabbatar da halacci ko haramci. Muna fatan Allah ya yawaita mana irin su, domin in akwai wannan an daina rigima addini a nan ƙasar. Matakar mutum ba zai abu sai ya binciko. Illa iyaka a nan gurin in dan faɗakar da shi waɗansu al'amura na ka'idoji da ya kamata ya fahimta. Farko, wancan asar na wani tabi'i ne wanda aka yi masa haihuwa ya kira mutane suka ci abinci a gidansa. To abin da zaka fahimta a wurin alal akalla ababe guda biyu don kar mu zance da yawa. Abu na farko, ba a faɗi yaushe ne ya kirawo su ba, a rana ta bakwai ne, ranar haihuwar ne, bayan haka ne da wata ɗaya da wata biyu, ya ce da an masa haihuwa ya kira mutane sun ci abinci. Kai kuma yanzu so kake ka tabbatar da taron suna, wanda kaga wannan ba zai taimake ka ba. Ina fata fahimta. Inda ya iyakance rana, kaga da ka samu hujja. Ɗaya kenan. Na biyu, kaddara ya iyakance rana, tabi'i ne, cikin maganar tabi'i babu hujja, ijtihadin sa ne, fahimtar sa ne. Kaddara wani gungu na sahabbai sun ansa buƙatar sa, ba dukan sahabbai ba ne, wani ɓangare ne, ba ijma'i ba ne ba, su ma ijtihadin su ne. Yanzu abin da za a bi ka bashi, an yi wa annabi haihuwa guda bakwai, wacce ce ta kira mutane suka ci abinci? Haihuwa ɗaya ɗaya guda bakwai aka wa annabi, wacce ce ya kira mutane ce a zuwa ci abinci kuma? Amma duk auren da yayi sai da yayi walima, duk auren da yayi, hatta auren Safiya wanda akan hanyar tafiya ne ma, amma sai da annabi ya walima. Akan hanya ne fa ba ce ma a bari sai an je gida. Da aka zo aka yada zango a wani wuri, an yi ruwan sama, ruwan sama ya kwakwanta, sahabbai suka ce sai muka shimfiɗa buzaye a gefen ruwan sama, aka sa dabino da cuku, mutum ya ci cuku ya ci dabino kuma ya kwarfar ruwan sama inda ya kwanta a ƙasa ya sha. A haka suka yi walima bayan Allah. Rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, a haka suka yi walimar. Amma dan Allah ko kai ko duk wanda zaka nemi taimakon sa, muna son kafin nan, kafin Ramadan ya kare, ka kawo mana inda shi annabin ya da kansa. Kaga abu na biyu kenan. Abu na uku, ya zuwa yanzu ba mu da tabbas ɗin ingancin riwayar ko rashin ingancin ta, tunda reference ɗin da ka bayar ba wanda za a iya gano shi ba ne da wuri, amma muƙaddara ta inganta, aikin tabi'i ne, aikin tabi'i baya zama hujja sai in sun yi ijma'i su duka, ko da aikin sahabi guda ɗaya. Duk malaman usulul fiqh sun yi da kaulin sahabi la yu'addu hujja, baya cikin adilla tashri'iyya, wato dalilai na shari'a. Amma idan sahabbai suka yi ijma'i to maganar su gaba ɗaya ta zama hujja kenan. Sannan maganar ka ta biyu ta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza da ahadukum akahu falyajid irsan kana aw nahu. Manzo Allah ce idan ɗayan ku ya kira dan uwansa walima to ya ansa, sawa'un ta aure ce ko da ba ta aure ba. Wannan kan mun sallama hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da shi ne Ibnu Taymiyya yake yin hujja dangane da cewa ita walima ta aure wajibi ne a yi, kuma wajibi ne kai in an gayyace ka je. Amma wanda ba ta aure kuwa sai ya ƙyale ce ja'izi. Abinda ake nufi da ja'izi, in ka ga dama kai, in ka ga dama kar kai. Kaga duk a nan ba maganan taron suna wanda kai shi kake so ka kafa hujja ke. A'a, an yi maka haihuwan ne, makaddara an yi maka haihuwa jiya, yau sai na zo na yanka sa, na ce jama'a su zo su ci abinci a gidana. Abin da na ya zama gida ja'iz ne. Ko na bari sai bayan sati 2, ko na bari sai bayan sati 3, wannan walima ce na yi. Ragon suna daban, shi ka'idarsa a rana ta bakwai ake yi, ba a yi kafin ranar ko ba a yi jinkiri bayan ta wuce, sai fa in ba halin yi. Amma wannan walima ƙofa ta abu ta take, ranar da aka yi ma in kaga dama kake yi mutane ku zo ku ci abinci ya halatta. Kaga wannan ita ce hadisan suke magana akai, ba taron suna da kake son kafa hujja akai ba. Kaga magana Ibn Taymiyyah abin da take nufi kenan. Haka idan ka ɗauki magana Imam Shafi'i abin da take nufi kenan. Dan haka Allah saka maka da alkhairi bisa ga wannan ƙoƙari da kai na bincike, amma dai ina fatan zaka fahimci wannan matsala da zaka saurare ta kuma saurare na adalci. Dai idan mutum bai saurari abu na adalci ba zai iya abin nan da wuri ba. To Ubangiji ta Allah ya ganar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon kauce mata. Jiya kamar yadda na faɗa mun tsaya ƙarshen aya ta 67 cikin wannan sura, wato ballanu mahrumun. Yau za mu tashi farkon aya ta 68 cikin dai ita suratul waqi'a. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيتم الماء الذي تشربون؟
أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Ubangiji ce a fara'aitumul ma'a allazi tashrabun, ku bani labarin ruwa wanda kuke sha, sawa'un wanda ya sauka daga sama ko wanda ya tsiro daga cikin ƙasa, wato wanda ya bulbulo daga cikin ƙasa. A antum anzaltumuhu min al-muzni, shin ku ne kuka saukar da shi daga cikin girgije al-muzni bi ma'ana as-sahab, am nahnu al-munzilun, ko mu ne muka saukar da shi? Law nasha'u, Allah ce inda mun ga dama, ja'alnahu ujajan, da sai mu mayar da shi ya zanto mai gishiri kamar ruwan teku. Falaula tashkurun, dan me ba kwa godiya ga Allah ta hanyar baiwar da ya muku ta gyara muku ruwa mai daɗi wanda kuke sha, sawa'un wanda ya sauka daga sama ko wanda ya bulbulo daga cikin ƙasa. Ai wannan babban ni'ima ce da ta kamata a ce kun gode ma Allah akan ta. Sai ce
أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Afara'aytum an-nar allati turun, ku bani labarin wuta wadda kuke kunna ta lokacin da bukatunku suka tashi, ku ɗora tukunya kan murhu don dafa abinci, sawa'un wuta wadda kuke haɗawa da itace da ashana, sawa'un wuta wadda kuke amfani da ita ta gas ko wutar lantarki, dukkan dai wani abin da zai ba ku zafi, kowane irin sinadari aka haɗa shi da shi, ni'ima ce cikin ni'imomin Ubangiji. Allah ce a antum ansha'atum shajarataha, shin ku ne kuka kirkiro itaciyar da a jikinta ne ake samun sinadarin da ake haɗa ashana dan a ƙona dan a tayar da wuta? Am nahnu munshi'un, ko mu ne muka kirkiri halittar ita wannan itaciya? Ubangiji ta'ala fa shine ya fitar da wuta daga cikin itacen da yake kore, alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idza antum minhu tuqidun. Shine wanda yake fitar muku da sinadarin da ake hada ashana ko sinadarin da ake hada wuta da shi, wato ainihin daga jikin abin da da asalinsa danye ne, amma sai Allah ya fitar da wuta daga ciki. Ma'ana Ubangiji mai iko ne kan fitar da abu daga cikin kishiyarsa, kamar yadda yake fitar da matacce daga cikin rayayye ko rayayye daga cikin matacce, yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Haka wuta bima fiha min an-nariya yakan fitar da ita daga cikin ash-shajar al-akhdar, itacen da yake kore. Ma'ana duk abin da yake tsirowa daga cikin ƙasa akwai yadda za a yi a haɗa sinadarin haɗa wato ainihin a shanar da shi ko a tayar da wuta. Ko da makiyaya a ƙauye ko da wanda suka yi zaman karkara sun riga sun sani daidai da zangarniya ta wato ainihin gero, idan mutum ya ɗauke ta ya ɗan fafe wato ainihin karan dawa, idan ya sa a cikin rinka murzawa haka bai san lokacin da wuta za ta tashi ba. Da asalin wannan abin ai ɗanye ne, ya aka yi Ubangiji ta ala fitar da sinadarin wuta a cikinsa. To ashe dukkan waɗannan dalilan ne bisa ga tashin kiyama. Samar da ruwa da daɗa da kuke sha dalilai ne bisa ga tashin kiyama, da kuma dalilan da aka ambata a jiya. Nahnu ja'alnaha tazkiratan, Ubangiji ce mun sanya wannan wuta ta zanto wa'azi wa mata'an, kuma ta zanto abin yin amfani lil muqwina, ga waɗanda suke matafiya, al musafirin kenan. Daga lafazin alqiyyu ne ko alqawa ko alqawa'u. Wato lafazin alqawa'u yana nufin filin da ba kowa, dajin Allah kenan. Da haka ake kiran matafiya almuqwina, li'annahum dakhiluna fil qawa ko fil qawa'i ko fil qayyi, kamar yadda duk ya zo a cikin larabci. An fahimta ko? Waɗansu malamai kuma suka ce wannan lafazin yana cikin alfazul al-azdad. Abinda ake nufi da alfazul azdad, lafazin da zai bayar da ma'ana kuma nan take bayar da kishiyarta. Da haka ya halatta a ce almuqwin matafiya, ya halatta a ce almuqwin mazauna gida. Duk da yadda ka fassara shi yayi, in ka fassara shi da duka yayi, domin da matafiya da mazauna gida ko waɗanne suna amfanuwa da wuta din. Matafiya suna yada zango don su gasa abinci ko don su dafa abincin da za su ci a masaukin su. Mazauna gida kullum suna ɗora murhu. A ce tazkiratan wa mata'an lil muqwin, wuta din tana da amfani guda biyu, shine wa'azi da kuma amfani da dan adam ke yi da ita wajen dumama jikinsa ko wajen dafa abincinsa da sauransu, ko tafasa ruwan zafi da zai amfani da shi ko ya wanka da shi. Dukkan wannan amfanin ne. Bangaren wa'azin ko idan mutum ya ganta sai ta tunatar da shi wutar lahira. Ya tabbatar ga Abdullahi dan Abbas ya ce wuta ɗin nan da kuke gani duk da zafinta, wutar duniya ɗin nan kashi 1 ce cikin 70 na wutar lahira. Zafin ta fa, duk zafin wutar duniya kashi 1 ne cikin 70 na wutar lahira. Kaga lallai ta zikira ce. Yaya za ka yi za a ɗauki garoshin wuta a ɗora a hannunka a ce riƙe mun nan, haka za ka yi riƙe ba saboda zafin sa. To 1 ne cikin 70 na wutar lahira.
To sai Allah ce
فسبح باسم ربك العظيم.
Fasabbih, kai tasbihi, bismi rabbika, da sunan Ubangijinka, al-azim, wanda yake mai girma, shi Allah din subhanahu wa ta'ala. Ma'ana duk lokacin da ka rinka yawaita tasbihi domin godiya ko kuma domin tsarkake Ubangijinka subhanahu wa ta'ala. Akwai hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda yake fassara wannan aya ta fasabbih bismi rabbikal azim. An karbo daga Uqba ibn Amir, Allah shi kare da gare shi, ya ce lamma nazalat fasabbih bismi rabbikal azim, lokacin da wannan aya ta sauka ta fasabbih bismi rabbikal azim, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah kira da mutum Allah shi kare tabbata gare shi da iyalan gidansa sai ya ce ij'aluha fi ruku'ikum, ku sanya ta cikin ruku'inku. Wato shine sa a cikin ruku'i muke cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ta kusa tasbihi kenan. Falamma nazalat sabbih isma rabbikal a'la, lokacin da wannan aya ta sauka ta sabbih isma rabbikal a'la, qala sai ya ce ij'aluha fi sujudikum, ku sanya ta cikin sujudar. Idan an zo cikin sujudar kuma sai a ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Akan subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, nan subhana rabbiyal a'la. Wannan takaitawa a nan ya inganta cikin hadisi ingantacce, amma ƙara kalmar wa bihamdihi ko a can ko a nan, hadisin waɗansu malamai sun inganta shi, waɗansu sun da'ifanta shi. Da haka waɗansu sun yi ta kace subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Waɗansu suka ce kalmar wa bihamdihi bata inganta ba. Da haka ko Albani yayi magana biyu, a wani wuri inganta, a wani wurin ya da'ifanta. Ina fata an fahimta. Amma subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la takaitawa a nan gurin ya halatta. Mafi ƙarancin abin da mutum zai faɗa a cikin sallah so uku, mafi yawanci kuma ba a yi maka adadi ba. In ka ga dama ko so 100 kai ya halatta. Illa iyaka suka ce in zaka faɗa ka faɗi mara, saboda manzon Allah a cikin kirge yana son mara, ya ce inna Allah witrun yuhibbul witra, Ubangiji witri ne kuma dan haka yana son witri, wato mara kenan 101, tun daga 3 zuwa 101 ya kasance kirgen da ba zai rabu daidai ba shine mara, kirgen da zai rabu daidai wa daidai shine ba mara ba kenan, kishiyar mara. Wancan a ce masa ashafa a larabci, wannan a ce masa alwitru a larabci. An fahimta ko? To sai kuma ce
فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Tun daga inda ya faro zuwa inda ya tsaya, wannan kashin na ayoyin ya sauka ne lokaci guda, don haka na ƙyale sai har ya haɗi su gaba ɗaya. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi, ya ce mutiran nasu ala ahadin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an yi wa mutane ruwan sama a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faqala, sai manzon Allah ya ce asbaha minan nasi shakirun wa minhum kafir. Cikin mutane yau an wayi gari iri biyu, waɗansu suna masu godiya, waɗansu kuma suna kafirce ma Allah. Kalu, duk waɗanda suka ce hadhihi rahmatullah, wannan rahama ce ta Ubangiji, shi ruwan sama ɗin nan, an gane ko? Wa huwa allazi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatah wa huwa al-waliyyul hamid. Ashe ruwan sama rahama ne. Duk waɗanda suka ce rahama ce, to wannan sun yi godiya ga Allah kenan, sun jingina iko zuwa ga Allah. Wa qala ba'dhum, waɗansu ku suka ce laqad sadaqa nu'u kaza ko nau'u kaza wa kaza, wato tauraruwa kaza ta yi gaskiya, tauraruwa kaza ta yi gaskiya. Da ruwan ya sauka sai suka jingina saukan shi zuwa ga wani tauraro. To kaga wannan su ne suka kafircewa Allah subhanahu wataala. Qala, manzon Allah ya ce fa nazalat hadhihi al-aya fala uqsimu bi mawaqi'in nujum hatta balaga wa taj'aluna rizqakum annakum tukazzibun. Ko kuma shi sahabin da ya rawaito hadisin, shi Abdullah dan Abbas kenan, ya ce sai wannan aya ta sauka, wato fala uqsimu bi mawaqi'in nujum har zuwa faɗin Allah ta'ala wa taj'aluna rizqakum annakum tukazzibuna, tun daga can har zuwa nan gurin, wato sai suka sauka sakamakon wancan abin da ya faɗa. To haka Muslim ya rawaito hadisin a taƙaice, amma cikin Sahih Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito shi da so ya nuna wannan ruwa an yi shi ne a cikin kwanakin da manzon Allah ya a zaman sa na Hudaybiya.
Hudaybiya wani ƙauye ne ko rijiya da ke dab da shiga garin Makka a da, tsakaninta da Makka mil 6, inda manzon Allah ya tsaya ya sansani domin ya aika Usman bin Affan ya ba da labarin cewa mutanen Makka kar su ga ya taho cikin sabbai su ɗauka ya kasu zai, a'a, ya zo ne ya yi umara. Wanda mutanen Makka da ƙarshe suka kiyarda, aka yi sulhun da yake da tarihi wanda aka samu suna sulhul Hudaybiya. To a ɗaya daga cikin kwanakin da manzon Allah ya a wajen ne, wata rana da daddare aka yi ruwa, da aka zo sallar asuba shine sai manzon Allah ya faɗi wannan magana cewa ga abin da Ubangiji ya faɗa: cikin bayi waɗansu sun yi imani da ni, cikin bayi waɗansu sun kafirce mun. Duk waɗanda suka ce an yi mana ruwa da rahamar Ubangiji da falalarsa, to waɗannan sun yi imani da Allah kenan, sun kafirce wa taurari. Amma duk waɗanda suka ce sakamakon tauraro kaza ne aka yi mana ruwa, to sun yi imani da tauraro, sun kafirce wa Allah. Karshe kuma abin da aka saukar da waɗannan ayoyi. To me ayoyin suke cewa? Ubangiji ce: fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. Bi mawaqi' wato jam'i ne na mawqi. Idan an ce mawqi, wurin faduwar abu. A nan inda kowa ke zaune ya halatta ka ce mawqi'uhu, bi ma'ana majlisu ko masqatuhu, wurin faduwarsa ko wurin zamansa ko wurin kwanciyarsa. Allah ce: fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ina rantsuwa da mafaɗar taurari. A wata qira'a ta biyu, qira'ar Hamza wa Kisa'i, fala uqsimu bi mawqi'in nujum, wato bi sigatil ifrat. Wannan qira'ar ko bi sigatil jam'i, duka dai ma'anar su ɗaya. Ina rantsuwa da mazaunar taurari. To ana akwai magana guda biyu. Magana ta farko, kalmar la uqsimu bi mawaqi'in nujum, waɗansu malamai suka ce ita wannan latin da aka kawo ta lati istiftahiyya, bi ma'ana yuftahu biha al-kalam wa la yuqsadu ma'anaha wa huwa an-nafi. Wato lati da ake buɗe zance da ita, ba wai ana nufin kore magana ba. Da haka ba za ka ce uqsimu, ba zai rantse bi mawqi'in nujum, ba saukar taurari ba, ba zai rantse da wannan ba, ba haka Allah ke nufi ba. Allah na ba da labarin rantsuwan ne, ba kore rantsuwa ke ba. Da haka latin da ke ciki ba kore zance take ba. Ina ba ta an fahimta. Waɗansu su suka ce a sila ce. Abinda suke nufi da sila, yustaghna biha, ana a iya wadatuwa da ita, kawai a ce uqsimu bi mawaqi'in nujum, amma an kawo ta ne bi tawkidil ma'ana, dan ƙarfafa zance, la li annaha tufidu nafi, ba dan tana tabbatar da kore zance ba. Dan in ka fassara ta da korewa, ta kore rantsuwa din kenan. Ina ba ta an fahimta. To irin wannan tana da yawa cikin Alqur'ani mai girma. Ubangiji ta'ala ya ce da Iblis: ma mana aka alla tasjuda iz amartuka. Alla tasjuda iz amartuka, bi ma'ana an tasjuda iz amartuka kenan. Li alla ya'lama Ahlul kitabi alla yaqdiru ala shay'in min fadlillah, ay li ya'lama Ahlul kitabi, ba li alla ya'lama ba, dan buƙata su sani ba, yau su sani ba. Ina ba kun fahimta. Li alla ya'lama, kaga la ɗin nan za'ida ce ko kace sila. Haka fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Asalin fala ma'ana wa rabbika, la ɗin nan sace ji a biha li tawkid ma'ana, an kawo ta dan ƙarfafa zance ba dan ta kore zance ba. Ha kuma wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minuna, ay wa ma yushirukum annaha idza ja'at yu'minuna, la din da tawkid ma'ana. Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'una, ay annahum yarji'una. Haka suke a cikin Alqur'ani a wurare daban-daban. La ce li tawkid ma'ana, ba dan kore zance ba. Ina ba ta an fahimta. Haka waɗansu malaman tafsirin suka faɗa. Da haka kenan fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, lalle ina rantsuwa da masaukar ko mafaɗar taurari, lalle tabbas ina rantsuwa da mafaɗar taurari. Waɗansu malamai suka ce a'a, asalin zancen lamul ibtida'i fa usbi'at fatahatuha. Me suke nufi da wannan zancen? Akwai la da ake buɗe zance da ita, kamar ka ce la azhabanna, la adrusanna, la usalliyanna, la aqra'anna, la akhrujanna, la adkhulanna. Kaga an lil lati lil ibtida, buɗe zance ake da ita, lamul ibtida kenan. To amma sai aka yi isba'in harakata. Me ake nufi da isba'i? Aka sa mata alif wanda za ta ja shi dan ta samu fata, sai a ce la. To a larabci ana yin wannan, sukan yi isba'in kalma ko da ba buƙata. Sukan ce haza kalkalun, suna nufin haza kalkalun. Sukan ce haza khatamun, suna nufin haza khatamun. Sukan ce haza barqu'un ko burqu'un, suna nufin haza burqu'un. Sai su ƙara, sai su yi isba'in kalma haka kawai. Haka suka samu a cikin larabci, ana iya yi. Kai maddi cikin abin da ba maddi. Kaga nan an yi maddi cikin abin da ba maddi. La uqsimu bi mawaqi'in nujum da abin zancan, amma sai aka yi isba'in la, sai aka ce mata la uqsimu bi mawaqi'in nujum.
To da haka qira'a ma ta tabbata ta Abdullahi bin Kathir al-Makki daga riwayar Qul yana karanta la uqsimu bi mawaqi'in nujum, la uqsimu bi yawm al-qiyamah, wa la uqsimu bin nafs al-lawwama, la uqsimu bi hadha al-balad. Haka yake karanta. Shi kaga wannan ma tana da ƙarfi, wannan ma'anar ba tana da ƙarfi, tun daga wata qira'a a gefe ɗaya ta zo don ta ƙarfafa wannan ma'ana. Ina fata mun fahimci wannan. To ko ka ce wancan, ko ka ce wancan, ko ka ce wancan, Allah dai ya rantsuwa ne, kuma Allah na dama ya rantsa da duk abin da ya dama cikin halittunsa. Mu bayi ne, ba su halatta mu rantsa da kowa sai da Allah. Dan manzo Allah ce man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Sai mu je gaba, bi mawaqi'in nujum. Me ake nufi da mafaɗar taurari? Waɗansu malamai suka ce mafaɗar taurari a kowane dare, domin taurari za su fito kuma su yi tafiya ƙarshe su je su faɗi, irin yadda rana take fitowa ta je ta faɗi, irin yadda wata ke fitowa ya je faɗi. To wurin faɗuwar taurarin ne Ubangiji ta Allah ke rantsuwa da shi. Waɗansu suka ce abin da ake nufi da mawaqi'in nujum ay maqatuha yawm al-qiyama, inda taurari za su je akan kasa ranar tashin kiyama, alamar kiyama kenan. Idan nujum kadarat wa idal kawakib intafarat. Idan aka ce an kadarat, kaga ba sun daidaice ba, in sun daidaice ba za su faɗo kasa ba. Intafarat, sun dare, sun fashe, kaga za su faɗo kasa kenan. Alamar kiyama ta tsaya ranar da ya tagayyaru mawami'ul kauni wal haya, gaba ɗaya tsara Allah ya gina rayuwa a kai zai rushe ranar tashin kiyama kenan. A ga sama ta buɗe, mala'iku sun abin nan, a ga cewa rana hasken ta disashe, wata hasken ta disashe, taurari sun faɗo. To faɗo wannan taurari za su ranar tashin kiyama, wurin da za su faɗo din shine Allah ke rantsuwa da shi. Haka waɗansu malaman tafsiri suka faɗa. Waɗansu kuma suka ce a'a, annujum din da ke nan gurin ba wai annujum ne na taurari ba, a'a, annujum ne na al-aqsam wal ajza, aqsam al-Qur'an, ajza al-Qur'an allati tanzilu marratan ba'da marra. Kun san Qur'ani ya saka akan manzon Allah kashi kashi cikin shekaru 23. Yau a saukar da wata sura guda, wata rana aya 5, wata rana 7, wata rana 8. To kowane ɗaya daga cikin wannan kashi ne ana kiransa annajmu. Taron ya zama ne annujum kenan, kashi kashi na alqur'ani da yake sauka. To saukar alqur'ani din ce Allah ke rantsuwa da ita. Fala uqsimu, lalle ina rantsuwa bi mawaqi'in nujum, da wuraren da alqur'ani ya sauka, wurin da ya sauka a Makka, wurin da ya sauka a Madina, wurin da ya sauka a Mina, wurin da ya sauka a Muzdalifa, wurin da ya sauka lokacin da Annabi ke kan hanyar dawowa daga Tabuka. Duk inda Qur'ani ya sauka din lokacin da Annabi ke tsaye aka saukar da Qur'ani, to wurin yana da wata martaba ta musamman da ya fi Allah ya rantsuwa da wurin. To da shine Allah ke rantsuwa. Da haka suke cewa nazal Qur'ani munajjaman, bi ma'ana mufarraqan mujazza'an, juz'an juz'an, ko kisman kisman, ko majmu'atan majmu'atan min al-ayat. Qur'ani ya sauka kashi kashi na ayoyi, ba gaba ɗaya sauka lokaci guda ba. Wannan kuma Allah ce bi sabbita bihi fu'adak wa rattalnahu tartila, dan mu kwantar da hankalinka, mu lallashe ka da su kasuwa na da kai sa aka saka shi kashi kashi. To Allah na rantsuwa da saukar alqur'ani. To da haka waɗansu malaman masu karin jayar da wannan zancen suka ce tabbas wannan kuwa sai ya dace da Yasin wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. An gane ko? Dan Ubangiji ta'ala ya yi rantsuwa da saukar alqur'ani a wurin wal kitabil mubin inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun wa innahu fi ummi kitab ladaina la'aliyyun Hakim. Kaga nan ba rantsuwa ce alqur'ani da aka ce fala tuqsimu bi mawaqi'in nujum, rantsuwa ce da wurin saukar alqur'ani. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Wa innahu lalle wannan rantsuwa laqasamun, wata irin rantsuwa ce azimun mai sama, law ta'lamuna inda kun sani. Rantsuwa ce mai matuƙar girma. Allah ya rantsu da alqur'ani a bisa ga zancen da muka rinjayar da ƙarshe in wurin saukar alqur'ani ake magana, rantsuwa ce mai girma Allah ya rantsa da ita. Innahu laqur'anun karim, karin karina kenan. Suka ce duk wannan ke nuna cewa mawaƙin nujum ɗin nan wurin saukar qur'ani yake nufi. Innahu lalle shi laqur'anun karim, abin karantawa ne mai girma, fi kitabin da yake cikin wani littafi maknun tsararre, ay mastur, wanda ake gadin sa a rufe, mala'iku ke gadin sa, lauhul mahfuz kenan, ko kuma takaddun wahayi da ke hannun mala'iku da aidi safaratin kiramin barara, waɗanda suke tsare da su. Da qur'ani a can yake kafin a rinka gutsurowa gutsurowa a kawo manzon Allah shi gaba ɗaya. La yamassuhu, babu mai shafarsa, illa al-mutahharuna, sai kaka waɗanda aka tsarkake su. Tanzilun min rabbil alamin, shi alqur'ani saukakke ne daga wurin ubangijin halittu, shine Allah madaukakin sarki. Afa bi hadha alhadith antum mudhinun, shin da wannan zancen ne antum ko kafiran Maka mudhinuna kuka zanto masu ƙaryatawa? Mudhinun daga adhana yudhinu idhanan, wadanda suka ce daga dahana yudahinu mudahanatan, duka ko ne ka faɗa ne. In ka ce adhana a madi, za ka ce yudhinu fil mudari, a cikin masdar sai zanto al-idham shi ne masdarin kalmar. Amma idan ka ce dahana ala wajen misala a cikin madi, yudahinu a cikin mudari kenan mudahanatan, sai zanto shi ne masdarin kalmar kenan.
To abin da ake nufi da al-idhan a larabci, ko dai a ma'anar aya ta alqur'ani kamar da malaman tafsiri suka faɗa, ko dai zanto ma'anarsa al-kufr, kafirci, ko zanto ma'anarsa at-takzib, ƙaryatawa. An gane ko? Ko zanto ma'anarsa al-mumala'a, taimakon wani kan ya ƙaryata. Da haka sai zanto ma'anar ayar afa bi hadha al-hadisi, shin da wannan zance ne na alqur'ani, antum mudhinun, ku kafiran Maka kuke ƙaryatawa, ko ka ce antum mudhinun, ku kafiran Maka kuke kafircewa da shi, ko ka ce antum mudhinun, ku kafiran Maka wato ainihin kuke taimakawa duk wanda zai kafirce masa bayan ku kun kafirce, kuna ƙara gayyato mutane su kafirce. Wanzu lai tudhinu fa yudhinun, sun so ina ma za ka gudu idan su gudu tare da kai, ina ma za ka kangare su kangare tare da kai, ina ma za ka sassauto su sassauto tare da kai. Ina fata an fahimta. Dan haka dai a fa bi hadal hadith antum mudhinun wa taj'aluna rizqakum, kuma sai ku mayar da rizqakum, godiyar ku da za ku yi wa Allah, annakum tukazzibuna, shine ku karyata. Ina fata an fahimta. Arrizqu a nan ba yana nufin arziki ba, ma yulazimu rizqu, lazimu rizqi. Dan ka'ida idan an ma arziki zai ina ka yi godiya, to sai za su fassara shi lazimu rizqi, la rizqi. Wa taj'aluna rizqakum, sai kuka mayar da godiyar ku, annakum tukadzibun, shine ku karyata. To idan mun fassara wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun da cewa godiya shine rizqa nan gurin, kaga sai zai dace da abin da muka karanta na sabon nuzulul aya din. Dan da ruwan sama ya sauka, ruwan sama ne ba arziki ba ne, arziki ne, rizqan lil ibad. Wa hayna bihi baldatan maita kazalika khuruj, ashe arziki ne. To tunda ko arziki ne, akwai wanda za su gode wa Allah sai su jingina zuwa gare shi cewa shi ya ba su, shi ya saukar da shi, shi ya ni'imta su da shi. Akwai kuma waɗanda za su kafirce ma Ubangiji sai su jingina ma taurari. Kaga taj'aluna rizqakum annakum tukazzibuna kenan. Ina jin ba ta haka ya fito fili. Ya rage abu guda ɗaya kawai a cikin wannan majmu'a na ayoyi, la yamassuhu illa al-mutahharun, ayar da ake tayar musu a kanta. Shin me take nunawa? Tana nuna cewa ba wanda zai taɓa alqur'ani sai wanda yake da alwala, dan Allah ce la yamassuhu illa al-mutahharun, ba mai taɓa shi sai mai alwala. Alal hakika wannan aya ba ta da alaka da mas'alan alwala, ba ta da alaka da mas'alar taɓa alqur'ani da alwala, alaka ta kusa ko ta nesa ba ta da ita, saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, Ubangiji ta'ala ce la yamassuhu illa al-mutahharuna. Al-mutahharuna mala'iku kenan, ba ce da al-mutatahhiruna masu alwala ko al-mutahhiruna masu alwala. Inda ana nufin masu tsarki cikin bani adam ko masu alwala cikin bani adam, to ba sai a ce al-mutahhiruna ko al-mutatahhiruna. Dan da haka alqur'ani yake da yasu, inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbu al-mutahhirina. Amma nan aka ce al-mutahharuna, waɗanda aka tsarkake, ba waɗanda suka yi tsarki ba. Masu yin tsarki bil adam kenan, su ne za su ɗauki buta su zagaya ban ɗaga yin tsarki. Mala'iku an tsarkake su, ba bai ba bayan gida, ba ci ba sha, tsarkakakku daga Allah kenan. To kaga abin ba su da alaƙa da. Sannan an siffanta littafin da cewa fi kitabin maknun ne, asali yana cikin kitabin maknun, wato a wani littafin tsararre. Littafin tsararre shine littafin da ke hannun mala'iku. Kalla innaha tazkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama. Suhufin mukarrama, takaddu waɗanda suka ababen darjantawa, ababen kimantawa, bi aidi safara kiramin barra, marfu'atun mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Kaga takaddun da ke hannun mala'iku kenan, su ake magana akan la yamassuhu, ba wanda zai taba su illa mutahharuna, sai su mala'iku. Amma qur'ani kuwa ba kitabun maknun ba ne ba, abu ɗaya yake, kowa na iya buɗewa. Gashi ba gashi a buɗe ba, gashi nan aya ta zan gurin ne ba, gashi in ka buɗe nan gurin ba wannan da ake barka, in ka buɗe can gurin ai ba kitabun maknun ba ne ba. Wancan maknun din ba wanda yake zai kafin su mala'iku. Ina fata an fahimta. Dalili na uku cikin dalilai, Ubangiji ta ala ce la yamassuhu, la din wannan mafi ce, lafiya ce ko lafiya? Lafiya ce, jamil jiddan. La ce lafiya mai korewa, ashe jumla ce kabariya, ba jumla ce insha'iyya ba. Suka ce al-aslu fil khabari an yabqa ala khabariyatihi suratan wa ma'na. Asali labari ya ci gaba da zama labari ne a durinsa da ma'anarsa, a zubinsa da ma'anarsa, kawai a ƙyale shi a labari, baya ba da hukunci. Asali wannan haza huwa al-aslu fil khabari, amma insha'i shine ke ba da hukunci. Ashe da nahiya ce, da hani ne aka ce kar wanda ya taɓa shi, da sai da Qur'ani yake nufi. Amma sai aka ce ba mai taɓa shi, wannan menene? Khabar ne, labari ne. Inda ana nufin wato a lati nahiya, kaga da fi'ili mudari din sai zanto mai majzum.
Da sai a ce la yamsashu illa al-mutahharun, ala dirar qawlihi ta'ala wa law lam tamsashu nar nurun ala nur. Tamsashu, la yamsashu, amma ba haka ce ba, sai aka ce la yamassuhu, wanda fi'ilin marfu'i ne saboda la nafiya ce ba nahiya ba. Ina fata an fahimta. Kaga a nan ba za ka ɗauki hukuncin alwala, ba za ka ɗauki hukuncin wani abu ba. Abu na uku, abu na nawa kenan? Na huɗu kenan. Abu na huɗu daga cikin dalilai da cewa ba a maganar alwala wajen taɓa alqur'ani mai girma, ayar tana dangantaka da ayoyin kusa da ƙarshe cikin suratul bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum 'an sam'i la ma'zurun. Ana kore wa alqur'ani cewa ya fi ƙarfin aljanu su taɓa shi, dan aljanu najisa ne, datti ne, sun kafa cewa Ubangiji. Su wane ne suke taɓa shi? Mala'iku tsarkaka, al-arwah at-tahira su ne suke taɓa shi, ba al-arwah an-najisa al-qadira ba. Da haka aka ce wa ma tanazzala bihi shayatin, bai shaytanu suka sauka da shi ba. Kenan ya sauka da shi mala'iku. Wa ma yanbaghi lahum, ai bai dace ma aljanu su matsar kufur shi ba. Wa ma yastati'un, ko za su din ma ba za su iya ba. Innahum an sam'i la ma'zulun. To ka mala'iku su ne wanda za su taba shi kenan, dan a hannun su yake, bi aidi safaratin kiramin, tunda ko hannun su za su taba shi, dan haka la yamassuhu illa mutahharun. Magana ta gaba ta biyar, wato Imam Malik ibn Anas a cikin Muwatta, dan su cewa yawancin mu gama karanta Malikiya yadda ya dace, ya ce wannan ayar ba ta magana akan taɓa Alqur'ani da alwala, a'a, tana da alaka ne da ayar da ke cikin Abasa wa tawalla. Kalla innaha tadhkira faman sha'a dhakara fi suhufin mukarramatin marfu'atin mutahharatin bi aidi safara. Yace to la yamassu illa mutahharun, mala'iku ake nufi, irin yadda a ta mala'iku ake nufi. Ka duba cikin Muwatta, ka duba cikin Muwatta ne Imam Malik ibn Anas. Abu na ƙarshe da zan takaita a kai shi, bugu da ƙari, sura ɗin suratul Waqi'a ce, suratul Waqi'a ko makkiya ce. Surorin Makka ko suna bayanin aqida ne kwata kwata, ba ruwansu da hukunce hukunce. Wanda taɓa alqur'ani da alwala ko rashin taɓa da alwala, wannan hukunci ne na aqida ko kuma na fiqh? Fiqh ko dai a nemi suratul Baqara ko Ali Imran ko wace ce ko wace ce ko wace ce, amma ba sura makkiya ba. Ina fata an fahimta. Ina jin daga yau za ku bi na gashi akan wannan ayar. لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. سألتني.
فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
Ubangiji ce falaula, dan me, idza balagat ruhul ulqum, lokacin da rai ta zo makogaro, mala'iku ke ƙoƙarin zare ta, wa antum, kuma ku, hina idin, a wannan lokacin, tanzuruna, kuna kallon majinyaci da kuke jiyarsa, kuna kallon mara lafiya da kuke jiyatarsa, kuna kallo da shi ne. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, a lokacin mun fi ku kusa da shi, walakin la tubsiruna, sai dai ba ku gani. Allah yana kusa da wannan mace da iliminsa da jinsa da ganinsa, sannan Allah yana kusa da wannan mamaci ta hanyar wakilci na mala'iku waɗanda ya turo don su karɓi ransa. Hatta idza jaa ahadatuhum al-maut tawaffat rusuluna wa hum la yufarrituna. Lokacin mala'iku za su zare rai, ba ka ganin mala'iku. Mala'iku idan mutum mummuni ne, mala'ikun rahama su. Idan mutum ba mummuni ba ne, mala'ikun azaba su. Idan mutum mummuni ne, a zare ran a hankali, irin yadda kake zare gashi daga cikin kwababban gari, akwai wahala, haka za a yi ta tatsuwar a jikinsa har sai ya gama kwagwaro. Idan ya tashi fitowa shi kenan, sai malakul maut din da kansa ya karɓa, sai ya tashi cikin wani irin likkafani mai kanshi da turare mai kanshi, sai ya hau sama da shi. Lokacin da aka yi sama da shi, tun daga sama ta ɗaya zuwa ta biyu har zuwa ta bakwai, sai an buɗe musu kofofi sun wuce. Ran mummuni kenan yana kanshi ko ina, mala'iku suna masa bishara. Idan ko ran kafiri ne, da wahala za a tatso ran nashi. Manzon Allah ya kwatanta cikin hadisi irin yadda a ce ka sami matsayi na ƙarfi a jikin dabba wadda take tinkiya, a ce gashinta wanda ya dukunku ne kuma aka jika shi da ruwa, ka sa matsayi na ƙarfe ka ce za ka riƙa sharce shi, yaya, akwai sauƙi a ciki? Akwai wahala ko? To irin haka ake zare ran wanda ba mummuni ba, yadda manzon Allah ya bayyana kenan. To amma dukkan su umur ne gaibiya, al'amura ne na gaibi. In ana sakashi Lokacin da yake ihu ba lalle ba ne ku ji ihu sa, lokacin da yake shan wahala ba lalle ba ne ku ji wahalarsa. Abu ne na gaibu, shi dai ta jika na jika, ko da ka kafir ya mutu kamar barci yake, ta jika na jika, abin da ko gani kenan, an tumri ne sun tanzuru kenan, amma wala da aqrabu ilayhi minkum la tubsiruna, ba ku san mutum yana ake toyawa ba. Falaula in kuntum ghayra madinin, dan me in ku ko ne cewa ba za a yi muku hisabi ba, tarji'una ha, ku dawo da rai in ku hana a zare ku daga cikin mutum, in kuntum sadiqina, in har da gaske ne abin da kuke faɗa cewa ku ba za a yi muku hisabi ba, ba za a tayar da ku ranar tashin kiyama ba. Sai Allah.
فأما إن كان من المقربين.
Wato abin da aka buɗe da shi surar bayanin tashin kiyama da rabuwar mutane gida uku, as-sabiqun as-sabiqun da ashabul maimana da ashabul mash'ama, shine kuma za a rufe ayar da shi. Kamar da za an bayyana maka abu dalla dalla, yanzu za a maimaita ma kanin sa dan ka sake rikewa. Ubangiji ce fa amma in kana min al-muqarrabin, amma in mutum ya kasance yana cikin muqarrabin, shi ne mutum din farauhun, to zai dace da samun hutu, wa raihanun, da waɗansu furanni masu ƙarfi na gidan aljanna da zai fara jin kanshin tun daga nan, wa jannatu na'im, da kuma aljannan ni'ima wadda take jiransa. Wa amma in kana min ashabil yamin, amma in ya kasance yana cikin ashabul yamin, ma'abuta dama wanda za a ba takardunsu a hannun dama, fa salamun laka min ashabil yamin, to aminci tabbata a gare ka ya kai dan uwa in ka kasance cikin ma'abuta hannun dama. Wato ya juya zancen ne zuwa gare ka, in kana kaga kamar ana ba da labarin wanda baya nan, fa salamun laka kamar kai ne cikin ashabul yamin din, aminci tabbata gare ka min ashabul yamin, halata kaunika min ashabul yamin kenan, halin kasancewar ka kana cikin wanda za a ba takarda a hannun dama. Insha Allah.
وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين.
Wa amma in kana min al-mukazzibin ad-dallin, amma idan mutum ya kasance cikin masu karyatawa ad-dallin kuma batattu, wato kenan ashabul mash'ama kenan, to fa nuzulun min hamim, garar da za a fara bashi shine tafasasshen ruwa da shi za a yi masa lalle da marhaban, wa tasliyatu jahim, sannan kuma sai shiga cikin wutar jahannama, shine tasliya ai ad-dukhul kenan. Inna hadha, lalle abin nan da aka labarta muku cikin waɗannan ayoyi, lahu haqqul yaqin, shine labari wanda yake na yaqini tabbas wanda ba kokonto cikin sa, wato abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Kafin mu karasa wannan aya ta ƙarshe, ku gane cewa kasa wannan al'umma gida uku, as-sabiqun as-sabiqun da ashabul maimana da ashabul mash'ama, wato ba shi ake nufi ba a cikin ayar cikin suratul Fatir, thumma awrasna al-kitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Ukun can ba su ne ukun nan ba, kun gane da kyau? Don in ka fassara ukun can su ne ukun nan, to duka su yan aljanna ne kenan, domin ukun da ke cikin suratul Fatir dukkanin su yan aljanna ne. Da aka ce fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, sai aka ce zalika kasantuwar su haka din, da zalimin li nafsihi din da muqtasidin din da sabiqun bil khairati, huwa al-fadl al-kabir, falala kenan mai girma. Jannatu adnin yadkhulunaha, kaga su duka kenan, yadkhulunaha su nawa? Su uku, da zalimin li nafsihi da muqtasidin da sabiqun bil khairati. Inda a ce sabiqun bil khairati ake nufi da kuma muqtasidin, da sai a ce jannatu adnin yadkhulaniha, amma tun aka ce yadkhuluna sun zama su uku kenan. Yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir ila akhirih. Amma kaga ukun da ke cikin nan biyu ne yan aljanna, ɗaya kashin ba yan wuta ne, amma ukun da ke cikin can dukkan su yan aljanna ne. Ya rage ka ce to ya aka yi a can suwa ne ashabul yamin, a can suwa ne sabiqun sabiqun a cikin suratul Fatir? Sai in ce da ke sabiqun bil khairati bi idnillah su ne cikin sabiqun sabiqun a nan gurin, da muqtasidun kuma da zalimin li nafsihi su ne ashabul yamin a nan gurin. Amma ashabul mas'ala su ne duk bayan an kare wannan. Wa qala alhamdulillahi alladhi azhaba 'anna al-hazan inna rabbana laghafurun shakur alladhi ahallana dar al-muqamati min fadli la yamassuna fiha nasab wa la yamassuna fiha lughub. Ya kace wal ladina kafaru lahum nar jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur wa hum yastariquna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal.
Sai mala'ika ya musu tsawa: awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lil-zalimin min nasir. Ashabul mash'ama din kenan. Ina fata an fahimta. Dan waɗansu suna ƙoƙari cikin malaman tafsiri su haɗa dangantaka tsakanin wancan da can, waɗansu kuma sun tsaya a wannan matsayin da nake kaito mana daga cikin maganganun su. Sai Allah ya
فسبح باسم ربك العظيم.
Fasabbih, ka yi tasbihi, bismi rabbika, wato da sunan Ubangijinka, al'azim, wanda yake mai girma. Ma'ana ka sarkake Allah daga dukkan tawaya, ka kuma siffanta shi da dukkan siffofi na kamala irin wanda ya siffanta kanshi da su ko manzo sallallahu alaihi wa sallam ya siffanta shi da su. To a taƙaice dai wannan su ne ma'anonin suratul Waqi'a. Kai tsaye za mu shiga cikin suratul Hadid, ko da waɗansu ayoyi ne na farko farko.